Ku je ku kyautata mata. Me yake nufi da wannan alayhi salamu? Ba za a kashe ɗan ba. Sannan ba mai gaya mata baƙar magana, ba mai dukanta, ba mai musguna mata. Saboda Annabi alaihi ya san halin Larabawa da kishi da kuma suke gudun afkuwar irin wannan. Saboda haka ya bata kariya har sai da ta haihu. Da ta haihu ta zo da ɗan, Annabi alaihi salam ya ce koma sai kin yaye shi. Sannan ta koma ta yaye shi. Da ta yaye shi ta zo da shi da abinci da gurasa a hannu. Annabi alaihi salamu ya karɓe shi, ya nemi wa zai riƙe wannan yaron ya raine shi, aka samu, sannan ya ce ita aje a jefe ta. Wannan Annabi alaihi salamu shari'arsa ta zo da cewa yaro a cikin mahaifiyarsa kulawa ake da shi. Sannan ita kanta mai juna biyun ƙara haƙuri ake da ita kan haƙuri, saboda irin halin da take ciki. Duk abin da ta zo da shi na addaba ko na musgunawa, shari'a ta ce a kau da kai a yi haƙuri da ita saboda wannan abin da take ciki na juna biyu. To idan aka haifi yaro, lokacin da aka haife shi ɗin nan, abin da ake yi a tsari na Annabi alaihi salatu wassalamu, in aka yanke masa cibiya, aka wanke shi, aka tsarkake shi tas, to kuma sai a yi masa makaki. Shi yake yi makaki. Sabon Annabi alaihi salamu a zamaninsu, idan an haihu mafi yawa ko cikin dare ne, ba sa ba wa ɗan nono isha, sai dai a bar shi da asuba, a yi asubanci da ɗan zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalamu, a kawo masa dabino, ya tauna wannan dabinan da yawunsa mai tarin albarka alaihi salatu wassalam, sai ya ɗebo diddigar dabinan da yawunsa mai albarka ya sa a bakin yaron, ya goga masa, ya shiga cikinsa, sannan ya goga a dadashinsa na dama da na hagu. Shine da Hausa ake kiransa makake, wanda Laraba suke kiransa tahniki. To wannan ina cikin yadda Annabi alaihi salam yake wa ƙananan yara mu'amala da su. Duk wanda aka kawo shi, sai ya ɗora shi akan cinyarsa mai albarka, sai ya ɗora ƙeyar yaron akan cinyarsa mai albarka, sannan ya tauna wannan dabino. In ya tauna dabina, sannan ya ɗebo shi tare da yawunsa mai albarka ya saka a bakin yaron, ya goga masa, ya goga masa. In yaron ya haɗiye kuma sai ya sa masa suna, suna kuma mai albarka wanda albarka za ta bi shi. Wannan daga cikin mu'amala ta farko wadda za mu nuna wadda Annabi alaihi salatu wassalamu yake yi da ƙananan yara. Sai mu'amala ta biyu shine idan yaran sun fara ɗagawa, to Annabi alaihi salatu wassalamu ya nemi musu wasa, yana sumbantar su. Zai samu yaro ya sumbance shi a kuncinsa, ya sumbace shi a goshinsa. Al'aqra ibn Habis radiyallahu anhu sahabi ne, ya zo daga garinsu, sai ga Annabi alaihi salam yana ina saka saka ina ka ajiye ga ƙananan yara, yana kuma sumbantar su. Sai ce, ya Rasulullahi, yanzu kana sumbantar ƙananan yara? Sai ce, i, gashi ka gani. Sai ce, ni ko na haifi ɗa namiji zunzurutu sama da guda 10, amma ni ban taɓa sumbanta ko ɗaya a cikinsu ba. Sai Annabi sai ya kalle shi haka a cikin kamar harara, sai ce da shi, akwai abin da zan iya maka ne in Allah ya cire rahama a zuciyarka? Kaga wannan kalmar ta nuna mana duk wanda yake da ƙaramin yaro baya tausasa masa irin wannan ya sumbance shi, ina ka saka ina ka ajiye, to wannan Allah ya cire rahama a zuciyarsa. Idan ku Allah ya cire rahama a zuciyar mutum, to Allah kuma ba zai ji kansa ba, domin arrahimuna yarhamuhumur rahman, ba masu rahama shine Ubangiji ke jin kansu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, shine alamar mutum ya samu rahama ga Allah in yana tausasawa ƙananan yara. Saboda haka akwai buƙatar jan hankalin iyaye mata a wannan lokaci da suka juye suka zama suna da siffar da ake kiranta da Larabci ta namuru, wato siffar dage. Me siffar dage? Shine faɗa, koyaushe a harzike mutum yake, wanda wannan musifa ce ta gama dukkan duniyar musulmi gaba ɗaya a yau. Babu wani ragin ɗaka, duk inda musulmi suke suna fama da tanammur, shine alama wato siffar dage, faɗa da farwa mutane babu lumana.
Wanda mu kuma mu ne masu annabi mai lumana, Annabi alaihi salamu, wanda ya ce duk a ɗabi'u gaba ɗaya na duniya shugaban kyawawan halaye ƙwaya ɗaya ita ce lumana. To ita muka rasa. Duk abin da ita so kowa an tashi sai harzuka. Yaro aka haife shi yau, idan ya matsa wa uwa da kuka yau za ta fara marinsa. Muna tabbatar wannan haka yake faruwa. Ya kamata mu rabu da wannan siffar. Muddar mutum ya yi wannan ya gamu da Allah, to sai da na sanin zuwansa duniya, kuma baya tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Kiyama tana tashi za a kore shi, a hana shi zuwa gurin Annabi alaihi salam, a hana shi zuwa tafkin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma in annaba sai ya gan shi, mala'iku za su gaya masa abin da shi da kansa zai ce a kori mutum ka abu shi zo kusa. Saboda haka mu kiyaye wannan mu'amala. Sannan daga cikin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa ƙananan yara, yana ɗora yara a ƙirjinsa alaihi salam, a ƙirjinsa mai albarka sai ya ɗora ƙaramin yaro. Amma ina so mu fahimci ya yake yi, don kada mutane su ɗauka ɗaukan yaron yake haka ya rungume shi a ƙirji, ba haka ba irin wannan ba, yana wannan. Amma akwai wanda yake in ya tashi alaihi salam shi zai kwanta ya rigingine, sannan ya ɗauko yaron ya ɗora bayan yaron a kan ƙirjinsa mai albarka, musamman sai na Hassan da na Sina al-Hussein. Malamai suka ce in yi musu wannan, akwai wani haske da yake tuwa daga al'arshi direct, sai zo ya taɓa zuciyar ɗan nan bayan sa. Yaron yana jikin ƙirjin da babu abin da Allah ya taɓa halitta kamar sa, sannan kuma albarka ta taho daga al'arshi ta zo ta shiga. Shi yasa har yau har gobe irin jininsu albarkarsu ba ta da iyaka, ba ta da iyaka. To wannan yana cin mu'amalar da Annabi alaihi salatu wassalamu yake wa ƙananan yara. Sannan daga cikin mu'amalarsa alaihi salatu wassalamu ga ƙananan yara, yana ɗora yara akan cinya ya musu wasa, kuma kansu ƙeyarsu tana kan cinyarsa mai albarka, kansu kuma yana sama. Shi kuma mafi yawan duban Annabi alaihi salamu wato ƙasa yake kallo, baya ɗaga kansa sama yana kallon ko'ina. Saboda haka mafi yawan siffofin Annabi alaihi salamu a wajen ƙananan yara aka samu, saboda su suke ƙare masa kallo. Ya ɗora su haka, kansu yana kallon sama, shi kuma kansa yana ƙasa, suna ganin fuskarsa da komai nasa alaihi salatu wassalam. To haka yake musu. Sannan idan ya ɗora yaro a kan cinyarsa mai alfarma mai albarka, in yaron ya yi masa fitsari, Annabi sai baya nunawa, saboda kada mahaifiyar yaron ko mahaifin yaron da ya kawo shi ya shiga damuwa cewa wannan yaron ya yi wa Annabi alaihi salam ba daidai ba, sai ya shiru, sai ya gama duk abin da zai yi da yaron. To sannan sai ya ishara sabai a kawo masa ruwa, sai ya saka ya gyara ya kintsa, yana murmushi yana fara'a, sannan sai ba wa iyayensa. Baya nuna cewa bai ji daɗi yaro ya masa boli ba, ba ma zai bari iyayen su gane ba, sai ya gama kintsa komai, to sannan ya bari iyayen su sani, sai kuma a ba su ɗansu. Sannan daga cikin mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalam da ƙananan yara, Annabi alaihi salam yana ɗaukan ƙaramin yaro a lokacin da yake sallah. Annabi yana sallah sai ya riƙe yaro. In yana tsaye yana karatun sallar, to yana rungume da yaron haka a hannunsa alaihi salam. In ya zo ruku'u, Annabi alaihi zai yi ruku'un da yaron. To in ya zo zai yi sujada, to sai ya aje yaron a ƙasa, sai ya sujada ya gama, to sannan kuma in zai taga sai sake ɗauko shi. Haka yi da Nana Umamatu radiyallahu anha, yar babban yar Annabi alaihi salamu, Nana Zainab, yarta Umama, Annabi alaihi yana yin sallah da ita, ya riƙe ta yana karatun sallah, ya ruku'u da ita a haka, in zai sujada ya ajiye ta, in ya gama sujadu zai ɗago kuma sai ya sake ɗauko ta, ya sake ci gaba har ya idar da sallah. Yana haka ne domin tausasawa yara. Akwai kuma ranar da ya zo yana sallah a masallaci ta farilla, sahabbai suka ga ya sujada shiru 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 shiru, ba a ɗago ba, har sai da suka tsammaci wataƙila an canja wa sallah salo, an canja wa sallah salo, abinda suka zata kenan. Shiru ba wanda ya ɗaga. Can Sai suka ga Annabi alaihi salam ya ɗaga, da ya ɗaga alaihi salatu wassalam, sai da aka idar da sallah, sai su ce, ya Rasulallahi, mun ga a cikin wata sujadar kayi ta ta yi tsawo har mun ɗauka wani abu ne ya faru ko an canja salon sallah. Sai ce, ko ɗaya, a lokacin da nake yin sujadar sai da na Husaini ne ya zo ya hau bayana. Wannan hawa bayan nawa da yi, to ni ko ba zan ɗaga ba, in na ɗaga matsanta masa zan yi, sai ya ji rashin daɗi. Saboda haka sai na haƙura, sai lokacin da ya gaji ya sauka, to sannan na ɗago daga wannan sujadar. To wannan yana nuna mana yanda Annabi alaihi salatu wassalamu wato yake yin mu'amala ga ƙananan yara ta hanyar laɗɗafa musu da tausasa musu alaihi salatu wassalam.